لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشرها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير. وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي. قال فخذ أربعة من الطير فاصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا، ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون. قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم. يا أيها الذين آمنوا لا تبطلوا صدقاتكم بالمن والأذى كالذي ينفق ماله رئاء الناس ولا يؤمن بالله واليوم الآخر فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابه وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة بربوة أصابها وابل فآتت أكلها ضعفين فإن لم يصبها وابل فطل والله بما تعملون بصير.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ma Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya sake kaddara haɗuwar mu a wannan rana ta Laraba. Yau muna 10 ko? 10 ga watan Ramadan. Hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1445, wanda ya daidai da 20 ga watan uku, 20 ne yau ko? 20 ga Da gangan da ma'ana haka. A insha Allah ta'ala, kamun mu shiga tafsiri, ina son in ɗan yi tsokaci kan wani abu wanda ko da ba ka samu maka karanta wani abu na Alƙur'ani na ayoyin waɗanda muke kai, a gobe insha Allah ta'ala sai mu dasa. Akwai tambayoyi ma da na so mu yi su, aka ce da kullum maqamin maqal, kowane lokaci da magana da ya dace da yaren da ya dace. Shi yasa na ga yana da kyau ya zama to mun yi waɗannan bayanai. Abu na farko, a kusan mun ci kashi ɗaya cikin uku na azumin Ramadan, inda yau ana kuma kusan sulusi ya tafi. Kuma kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa al-sulusu kasir, kashi ɗaya cikin uku yana da yawa. Ma'ana yanzu kashi biyu ya maka saura cikin watan azumin Ramadan. Kenan kowannen mu ya tsaya makan ya karatun ta natsu, ya makan shi bincike na gaggawa. Ka tambayi kanka, waɗanda kwanuka guda 10 da muka ci, so nawa ka rasa jami'in sallah? Ka sauke Qur'ani a waɗanda kwanuka ko baka sauke ba kwana 10? In baka sauke Qur'ani ba, izihi nawa ka karanta, safaha nawa ka karanta, me kai na aikin alkhairi? Kowa ya ɗauki takarda da abin rubutu, ina lamba ɗaya na yi kaza, lamba ɗaya na yi kaza, lamba ɗaya, domin rayuwa ba ta da tabbas. In mun ga mana ba san za mu gani baɗi ba. Yadda muna ban Allah ya waɗa mun baɗin baɗaɗa, duk tsiyan mu da wata rana sai an yi ba da mu ba. Wannan yana da kyau mu yi la'akari da wannan. Kowannen mu ya auna ya ga yanayin ayyukan da'a da ya yi a cikin wannan wata. Yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa walillahi utaqa minan nar wa dhalika fi kulli layla, a wata riwaya. A kowane dare akwai wani adadi na bayi da Allah yake yantarwa da wuta, in yi ƙoƙari daga wuta, in yi ƙoƙari in tambaye kaina ina ciki ko ba na ciki. Ma'ana ba wai kawai haka ba rabbana ka wadata mu zan sa kaina ciki, a'a, in kalli ayyuka na na alkhairi da na yi suna bani dama Allah ya sa ni cikin waɗannan mutanen ko ba za su bani. In ba za su bani ba, har yanzu akwai dama a kaina, kwana 10 ko 20 ke gabana ko kwana 19. Ina waɗannan abun sai ya zama to na yi ƙoƙari na cike abin da ya saura. Allah subhanahu wa ta'ala ya sami a sa'a. A tsokacin da nake son in yi shine halin da Nijar take ciki a yanzu. Kusan lattin da na tsaya ma ina kallon labarai yanzu tele ta ƙasa. Kusan duk sarakai na gargajiya na ƙasar nan kowane sai da aka kawo shi ya yi magana kan halin da ake ciki a yanzu. Shi ya sa ma na yi latti na tsaya na kalla don ka gani maka kai ma da ba ƙwaƙwaf. Dan in ka faɗi kana da hujjar da ya sa ka yi magana. To ganin abun zai nuna maka cewa abin ya tada ma kowa da hankali. Su waɗanda suka karɓi jagorancin wannan ƙasar, yanayin wannan takunsa da ke da kwai tsakaninmu kuma yanzu da sojojin Amerika ko kace da Amerika kai tsaye, to abu ne wanda shi ma yanzu in ji 'yan sandika suka ce lalit kwanci ba ta ƙare ba. To kaga duk lokacin da za a abu mu mun hisan mu kallai a mahanga ta addini, kan mu kallai a mahanga ta siyasa, kan mu kallai a mahanga ta kaza, a'a. Inda dai yanzu har an yarda an hito an ce malamai mu dawo mu yi ta alkunutu da aka yi ta yi baya, kunutun nawazil a maido ta a yi ta addu'o'i. To dama ba yankewa muka yi ba kuma za a dasa. To amma kuma malam Bahaushe ma ya ce wai Allah ya ce tashi in taimake ka. Mu roƙi Allah subhanahu wata'ala ibada ce. To amma shi ma Ubangiji subhanahu wata'ala ya aza ka'idodi da dokoki na ibada. Da ya ce wa iza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i iza da'an, sai ya ce amma da sharɗi falyastajibu li wal yu'minu bi la'allahum yarshudun. Idan bayina suka tambaye ka dangane da ni, Allah ya ce ka ce masu fa inni qaribun, ina kusa. Da ilimin shi da jin shi da karɓar addu'a shi iya kusa. Sai ya ce ujibu da'watad da'i iza da'an, ina karɓa kiran mai kira idan ya kira ni, amma da sharaɗi falyasa ni ma su karɓa kira na.
Allah ya ce a yi, a yi. Da Allah ya ce a yi, gwamnati ta kama. Duk abin da Allah ya ce a yi, a sa 'yan ƙasa dole su yi shi. Duk abin da Allah ya ce a bari, gwamnati ta kama a sa 'yan ƙasa dole su bari. Lokacin ne in muka yi alƙunutu Allah zai karɓa. Amma muddin Allah ya ce a yi, masu mulki suka ƙi kamawa wajen abu umarnin Allah a yi, Allah ya ce a bari, suka ƙi kama wajen umarnin Allah da ya hana, wallahi mu shekara muna addu'a Allah bai karɓa. Saboda shi wanda zai karɓa ya ce fal yastajibu li, ka'ida ce ba da sharaɗi ne, ni ma ku karɓa mani, ku yi imani da ni, sannan ni ma sai mu ni da ku wal bani wal babu. To wannan musan wannan ka'ida. Alhamdulillah, muna cikin wata azumin Ramadan, kuma wata azumin Ramadan dukkan shi lokaci ne na karɓar addu'a. Kuma kamar yadda za ka la'akari ayoyin da suka zo cikin suratul Baqara kan azumi, a tsakiyar su ne Allah ya kawo zancen addu'a, dan a nuna maka cewa addu'a karɓaɓɓa ce. To shi yasa dole mu tashi da addu'a. Mu ba mu da abin da yake mu ƙasar nan. Walakum fil ardi mustaqarrun wa mata'un ila hin. Nijar ɗin nan ba mu da abin da yake mu Nijar, saboda ciki muke, ciki muka tasa, ciki muke kai komo. In ba alal lalura ta ba, ba ka tunanin ka je wata ƙasa, in ba dai ka je ka sauke farali ba. Amma ko a mafarki ba ka wata ka ga kanka mara shi ba, tana ka kai kanka. To kaga wannan sai dai in ya zama alal lalura mukrahun akaka la baka. Idza lam takun illa al-asinnatu markaban falaysa lil mutarri illa rukubuha. To ana abin da nake son in ce shine, idan ana son Allah ya taimaka ma al'umma, to akwai sharaɗin da Allah ya sa sai an cika su sannan Allah ya taimaka. Mu yanzu muna son taimakon Allah, muna son agajin Allah, muna son Allah ya ɗora mu saba abokanan adawa. To kamar Allah subhanahu wata'ala ya mana wannan, sai mun bi ƙa'idodi da Allah ya aza, mataki na ɗaya, mataki na biyu, mataki na uku, mataki na kaza. In muka take waɗannan matakan, sannan ne Ubangiji subhanahu wata'ala zai gyara mana. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ya je yaƙi, kuma Allah ya taimake shi, kuma Allah ya ba ya nasara akan abokan adawar shi. Sun je yaƙin Badar, ba ma niyyar yaƙi suka kai ba a Badar, yaƙin kawai sama hanya ne ya kama su, alal lalura ne aka yaƙi, Allah ya ba su nasara. Sun je ghazwatul Ahzab, Allah ya ba su nasara, wanda kafiran duniya duka baki ɗaya kakaf suka haɗu, aka zo aka yi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zobanya a Madina, aka yi masu, aka kewaye su, aka kawo attack domin aka kawo hari har gida. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da sahabbai aka yi to aka zo ana gina gwararo, ana gina rami, aka kewaye garin Madina da rami, saboda kan abokin adawa ya samu ya tsiro. A nan wurin Allah subhanahu wata'ala ya tsiratar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai, ya zama ko kafirai ba su samu abin da suke so ba. Mu zo fatahu Makka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo fatahu Makka, kuma duk ka'idodin da Allah ya baya na cin nasara ya bi su. Allah subhanahu wata'ala ya dora shi a fatahu Makka. Aka zo yaƙin Hunain, Allah subhanahu wata'ala ya bashi nasara. Da sauran dukkan yaƙoƙi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya je, idan ka duba zaka ga Allah ya bashi nasara. Saboda mi? Saboda manzo Allah ya bi ka'idodin cin nasara. To a yau in dai da gaske ne Nijar ana neman Allah ya dora mu kan duk wani maki, to abu ka'idodin da Allah subhanahu wata'ala ya azama cin nasara. Yanzu yaƙin da yanzu yake zame mamu a dangane na bakin gidan tururuwa, ko kowanne ke da kwai yanzu tsakaninmu ne da Amurka. Yanzu ga kuna jin duk abin da ke faruwa, ga abin da ake ta cece kuce, ga irin abubuwan da 'yan ƙasa yanzu kowa ya fito yana faɗin albarkacin baki da abubuwan da ake ba wannan ɓangaren muke. Mun san dai akwai wani abu ƙasa, akwai lauje cikin naɗi. To wannan laujen da ke da kwai cikin naɗi shine mu Allah subhanahu wataala kaɗai ke iya hidda mu halin da muke ciki. La malja'a wa la manja min Allah illa ilayhi. Ba mu da mafaka, ba mu da wurin gudu, ba mu da wurin ɓuya sai ga Allah. To amma hanyoyin da za mu bi Allah ya ba mu nasara, Allah ya aza su. Ya ce ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum.
Ya ku waɗanda kuka yi imani, in dai kun taimaki addinin Allah, to kuma Allah zai taimaka muku. Kuma wa yusabbita aqdamakum, Allah zai tabbatar da digadigan ku. Duk abin da kuka nufata na alkhairi, Allah ba zai sa ku kariya ba ko ku ji tsoro ko a razana ku. Allah subhanahu wataala zai ba ku jajircewa, ku zara ido yadda ake zare muku ido.
Na'am.
Amma a yaushe? Allah sai da ya aza sharadi, ya ce in tansurullah, in za a taimaki addinin Allah. A nan wannan shine ɗan ba na farko wanda ya kamata a yau gwamnati ta yi la'akari da shi. ‘Yan Nijar kowa ya la'akari da shi. Ma'ana tsakaninmu da Ubangiji subhanahu wata'ala, mu yi kaza ne mu ma Allah kaza yadda yake so, mu ma sai Allah mu yadda muke so. In muka ƙi ma Allah subhanahu wata'ala yadda yake so, shi kuma Allah ba zai mu yadda muke so ba. Shine abu na farko, a taimaki addinin Allah. A yau tun daga shugaban ƙasa ya zamanto duk hanyoyin da za a taimaka ma addinin Allah ya bunƙasa, a taimaka ma da'awa ta bunƙasa, a gaya za a taimaka ma malamai masu karantarwa da da'awa, ba a taimaka ma rayuwarsu ba su ji daɗin rayuwa, a ba shi nake ni ba, a taimaka masu buka son tsarin su na da'awa, a shiga ƙauyuka inda addini bai kai ba ko inda suke da jahilci, gwamnati ta taimaka a kama, a samu yadda za a yi motoci ko na gwamnati ne na ma'aikata a ba da su, a shiga daji a je a karantar da al'umma. Muna cikin wata azumin Ramadan, gwamnati ta kama a ga cewa guri kaza gwamnati ta sa hannu, za a je a ilmantar da mutane, a karantar da mutane, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, a karantar da al'umma addini. A lokacin Ubangiji subhanahu wataala sai ya taimaka mata. A yau kana buɗe Télé Sahel kana gani akwai, amma a ƙara sai ka ji cewa ga yanan wurin ana gwada maka cewa kullum addini, daga an je an dawo kira, an je an dawo wa'azi, an je an dawo kaza. Kuma wa'azin a nemi wanda ya shahara, wanda zai iya namu na gida, wanda in aka sa ya dole kowa ya zo ya tsaya kalla, ba wanda in an sa ba ma in ya zamna ya kalla ko ya saurara alal lalurati ne saurara. A sa wanda in an sa wata za ta amfani, zai iya ainihin ya gamsar da al'umma kan saƙon da misal ɗin da yake son ya isar. To gwamnati ta ɗauki wannan mataki, saboda Allah ne ya ce in tansurullah yansuru, in dai hakkun taimaki addinin Allah, to shi kuma Allah zai taimake ku. Bayan taimakon ku ya ce wai yusabbita aqdamakum, Allah ya san kuna da makiya, ya ce zai tabbatar da gidadigan ku wajen yaƙin da kuke ko cece ku ce din da kuke ko kuma litin da kuke tsakaninku da makiya. To kaga wannan shine sharadi na farko, a taimaki addinin Allah. Haka Allah subhanahu wataala ya ce inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya. Kaga kuma yanzu imani ya shigo. Allah ya ce Musa Allah za mu taimaki manzanninmu, sannan wallazina amanu da kuma waɗanda suka yi imani. Ba kowa Allah ya ce zai taimaka ba. Yanzu Nijar tana buƙatar taimako, sai Allah ya ce ɗan Nijar ɗin ma ba kowa zai taimaka ba, sai ya ce wallazina amanu da waɗanda suka yi imani. Yanzu sai a yi bincike a gano miye zai sa ka zama to cikin allazina amanu. Ni in yi bincike in gano miye zai sa in zama cikin allazina amanu in kiyaye. Kai ka yi bincike ka gano miye zai sa in zama to cikin allazina amanu in yi. Kowa tun daga ha babba ha ta tsaka tsaki, ha ta ƙasa, ha ƙarama da ha babba da ha tsaka tsaki, kowa ya duba ya ga miye zai sa a zaman to allazina amanu. In muka yi wannan, Allah ya ce to ya ɗauki alƙawari, tabbas Allah ya ce sai ya taimaka mana. Amma da sharaɗi ya ce sai muna da imani. Yana in ba mu da imani, ba mu ne waɗanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce zai taimaka mana ba. To ga sharaɗin da zai sa Allah ya taimaka ma ƙasa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wala yansuranna Allahu man yansuruhu, lalle tabbas Allah zai taimaki duk mai taimakon addinin Allah. Sai ya ce inna Allah laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. Sai ya ce alladhina in makkannahum fil ard, waɗanda muka tabbatar da su a bisa doron ƙasa, muka ba su iko, muka ba su nasara, muka ba su ɗaukaka akan abokanan adawa su suka yi rinjaye. Sai Allah ya ce na farko aqamus salata, suna tsayar da sallah, wa atawu zakata, suna bayar da zakka, wa amaru bil ma'ruf, suna umarni da kyakkyawa, wa nahaw anil munkari, suna hani daga mummuna, walillahi aqibatul umur. Yanzu ga ayat mu ɗauke ta muga irin yadda Allah subhanahu wataala ya kama mu sabubban nasara. Shi Allah subhanahu wataala da in ya ba mu nasara ba wanda ya sai ce a in yansurkumullahu fala ghaliba lakum. In dai har Allah ya taimake ku ya ba ku nasara, to Allah ya ce ba wanda ya sai ci nasara a kan. In dai Allah ya ce wadda litin Nijar mu sai mun kai, to Allah ya ce ba wanda ya sai hana. Amma wa man wa in yakhzulkum, Idan fa Allah subhanahu wata'ala ya tozartar da ku, ya kaskantar da ku, ya hana maku nasara, Allah subhanahu wata'ala ya ce to fa man zallazi yansurukum min ba'di, wa ya isa ya ba ku nasara bayan Allah? Ba ku. Kenan duk abin da za a yi kasan nan a san cewa a koma ga Allah. Yanzu an dawo an ce malamai su koma Allah, da association Islamic ta hito ta yi declaration, ta hito a koma kuma mun yarda mun koma, ba za mu koma ba mun koma. To amma ga umarni daga Allah subhanahu wataala, ga ka'idodin da za a bi, in an bi sai Allah subhanahu wataala ya taimaka mana. Mu haɗa da addu'a kuma da akhdhu bil asbab, mu riƙe sababi. Abinda zai sa Allah ya karɓi addu'a ta mu riƙe shi. Addu'a kadai baka riƙe sababi ba, Allah subhanahu wataala ba zai kalle ka ba. Inda cewa ya fal yastajibu li wa yu'minu bi. Kaga ka karɓa kira Allah kuma a samu an yi imani da Allah. To a lokacin ne dai halin da ƙasa ta shiga, idan aka roƙi Ubangiji subhanahu wataala, Allah sai ya ba mu nasara. Yanzu wannan ayar mu duba abubuwa guda biyar Allah ya kawo waɗanda za su sa duk ƙasar da take son ta ci nasara akan abokan adawa ta, ga abubuwa guda biyar Allah ya kawo. Abu na farko, ta haƙiƙar tauhidi, a tabbatar da tauhidi da kaɗai ta Allah da ibada. In wa ana son Allah ya taimaka fa aka samu ana shirka, ana ƴan ratsa-ratsa, ana ƴan biye-biye, wallahi Allah ba zai kama ba. Dole sai an tsantsanta bauta ga Ubangiji subhanahu wata'ala, a kaɗaita ibada ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Shine wala yansuranna Allahu man yansuru. Lalle tabbas Ubangiji subhanahu wata'ala zai taimaki wanda ya taimaki addinin Allah. Malamai suka ce a nan abin da wannan aya take ni, duk mutumin da ya nufaci Allah da aikin ya da zuciya ɗaya, yana neman Allah subhanahu wata'ala ya bashi lada, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai taimaka mashi. To wannan shine abu na farko. Tauhidi shine jigon komi. In babu shi komi ya lalace, aka samu komi ya gyaru. Duk irin yadda kake tunanin al'umma ta haɗe, in dai ba tauhidi ke da ba ne ba ya. Duk irin yadda ake sa al'umma ta tsinke ta zama tsintsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya, wallahi in ba tauhidi aka yi ba, ba yadda za a yi al'umma ta tsinke. Duk irin yadda ake son ƙasa ta zauna lafiya, in dai ba a kaɗaita Allah da ibada ba, babu yadda za a zauna lafiya. Domin tauhidi haƙƙin Allah ne. Daga inda aka taɓa haƙƙin Allah, to wannan al'ummar duk kowane bala'i sai jawo maka su. To wannan shine mataki na farko. Kowa da kowa ɗin a ƙasar nan a yi ƙoƙari a ga ya zai a tsantsanta bauta ga Allah, a tsantsanta tauhidi ga Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan shine abu na farko da ya kamata a yi. In dai har muna son mu ta cikin halin da muke ciki, to wallahi sai an yi wannan. Mu duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ka gano tauhidi shine jigon komai. Shekara 13 manzo Allah ya yi a Makka, ba abin da ake karantar da mutane sai tauhidi. Shekara 13 a Makka, in ba sallah da aka fallanta daren Isra'i da Mi'raji ba, ba abin da aka dora mutane sai illa mun ci a dora musu tauhidi. Saboda shekara 13, dan Allah ya san tauhidi shine jigo. In tauhidi ya riga ya shiga cikin zukatan sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to duk abin da zai biyo ba kowaye shi suna iya su kara da shi, kuma haka aka yi. Ba inda suka taɓa yadda yaƙi suka yi shakka ɗan da ɗiya mace ta tsuguna ta yi naƙuda shi. A yaushe? Lokacin da aka tsayar da tauhidi. Kuma wannan tauhidin tsayar da shi, shi zai haɗa al'umma wuri guda. A yau ana sa 'yan Nijar tsintsiyan mu mu haɗa tsintsiya ɗaya madarmin ki ɗaya. Ana sa 'yan Nijar ya zama to mun haɗu mun zama al'umma ɗaya, ka ba a yarda wani abu ya shigo wanda zai farraka mu na ɓangaren bambancin ɓangare, bangancin launi, duk wannan ba a yarda ba. To wannan tauhidi shi zai taimaka a rihe wancan kowa. Domin ka duba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira ya zo Makka, ya iske da ya zo Madina, ya yi hijira daga Makka ya zo Madina, ya iske kabila Aus da Khazraj. Kabila ɗaya, Larabawa ɗaya, abincinsu ɗaya, abin hawansu ɗaya, asalinsu dama ba 'yan Makka ba ne. Ma'ana ba mutanen Madina ba ne, daga Yaman suka yi hijira. Su ne waɗanda tarihin sai zo cikin Alƙur'ani cikin suratul Saba, laqad kana li saba'in fi maskanihim aya. Yunwa ta koro su suka zo Madina, amma da suka zo shekara 40 tsakankaninsu suna faɗa ba wanda ya sai haɗa, sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aka tsaye da tauhidi. Allah ya haɗe suka tsinke suka zama tsintsiya ne madarmin ki ɗaya. Har Allah yake goranta ma annabi yake cewa wa allafa baina qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Ni Allah ni na haɗa zakatansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da zaka ya ɗauka abin ka bayar, duk abin da ke duniya ka ciyar dan ka haɗa zakatansu, baka isa ba, sai ni Allah ya haɗa zakatansu a yaushe? Lokacin da aka tsayar da tauhidi. To wannan shine abu na farko idan ana so ƙasar nan ta yi ta.
Wallahi a tsaya a ga ya za a kaɗaita Allah da ibada. Don wannan shine jigon jigogi, wannan shine tubali, shine hanyar da za a hita a kai. A tsaya a ga muna cikin wata mai albarka, a tsaya a ga ya za a kaɗaita Allah subhanahu wataala da ibada. Duk abin da aka san na shirka ne, na ratse ma hanya ne, na saba ma Allah ne, gwamnati ta hiddo décret. Décret numéro 000 kaza, a ce an hana shirka. Décret numéro numéro kaza, an hana bokanci, an hana bugun kasa. Wallahi Allah sai ya taimake ƙasar nan. Wannan shi ne mataki na farko. Wallahi, wallahi bayan wannan magana, wallahi duk magana da za a wani ƙarya ce, munafici.
Na'am.
Wannan ita ce magana ta farko. Saboda dole yanzu mun kai matakin da wallahi la hawla wala quwwata illa billah. Saboda shi munafiki munafiki, kuma arni arni, kuma babu bambanci duk inda arni yake da na jiya da na yau da na gobe da na gata, dukkan su baki ɗaya duk jiji ne da jakkanwa. Duk abin da ke da kuɗin dai aka ce mu ne musulmi, gabar ganin yau waccan da waccan da wancan, wallahi aka ce kan musulmi ne, wallahi haɗa kansu za su yi kanmu. Tafarraqa shamluhum illa alaina fasirna kal farisati lizi'ari. In dai aka ce musulmi ne da musulunci, wallahi teburi ɗaya za a tsalla, kowa ya aje adawa da ke da kwai. Wani kamar kaza ta nana nukiliya, kasa kaza ita ma ta kawo jirgin ta na yaƙi saman ruwa, wagga ta kawo ta raba, wagga ta kawo Putin tsakanin Iran, Putin tsakanin waye, duk wannan aji shi za su yanzu a zo a yi abin da ake cewa abu al'adul mushtarak. Maki na kowa shine musulmi da musulunci. In an gama kuma sai su koma waccan adawa fardiyya. To wannan shine mataki na farko. Shi yasa Allah ya ce, wa'ada Allahu alladhina amanu wa 'amilus salihati minkum la yastakhlifannahum fil ard kama istakhlafa alladhina min qablihim. Allah ya yi alƙawari. Wani alƙawari ya ce? Alladhina amanu, ya masa alƙawari waɗanda suka yi imani, minkum, daga cikin ku ɗan Nijar. Sai Allah ya ce wa amilus salihati, kuma suka yi aikin ƙwarai. La yastakhlifannahum fil ard, Allah zai tabbatar da ku a bisa doron ƙasa, ya bar maku ƙasar ku, ku yi ikon ƙasar ku, ya bar maku arzikin ku yadda kuka ga dama da shi, ya bar maku territoire ɗin ƙasar ku, ya zama to sojojin ku ke gadin ta, ba sai wasu sun zo sun gadar da ku ba, sun ce su za su tsare ku. Sai Allah ya ce ya maku haka kama stakhlafa allazina min qablihim, kamar yadda waɗanda suka gabace ku. Da Nijar bata san sai ta kawo soja ya gadin ta ba, da Nijar bata san kaza ba, yanzu wannan abin ya zo. Allah ya ce to a yi imani, a yi aiki na ƙwarai, a ga ikon Allah. Shi ne abin da Allah ya ce. Sai Allah subhanahu wataala ya ce wala yumakkinanna lahum dinahum allazi irtada. Kaga addini ya zo, kuma Allah zai tabbatar muku da addinin ku na musulunci wanda Allah ya tsara muku. Kaga a nan duka Ubangiji subhanahu wataala bayani ne yake, amma Allah subhanahu wataala sai ya kawo addini. Sai ya ce wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna. Allah zai canza muku bayan kuna jin tsoro ya kawo muku aminci. Yanzu kowa da ɗan yake a kai, ai Amurka ta haihuwa shi munafici, Amurka ta haihuwa shi kaza, duk ana cikin ɗarɗarɗar ku. Allah ya ce mu koma ma Allah, mu yi aikin ƙwarai, mu yi imani. Wannan tsoron da muke, Allah zai ja ya tsoro ya kama mu aminci, kaga ba abin da zai faruwa. Amma sharaɗin shine ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. Allah ce ku bauta man ku ɗan Nijar, da ku haɗa da kowa, ku ga iko Allah. Matsalar ku Amurka, matsala Amurka karamar matsala ce, ku dai ku bauta ma Allah, kar ku shirka da Allah.
Na'am.
Ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a. A bauta ma Allah shi kadai, tun daga ha babba ha ha karama tsaka duka, ha wanda yake ƙarshen daraja a ƙasar nan, duka kowa a dawo a bar ƙasa guda ɗaya kakaf, a dawo a bauta ma Allah, a ga ikon Allah. Ka a yi shirka, a ga ikon Allah. In an yarda Allah ya iya, to wallahi a ba Allah ya zaka ga ikon Allah. Ni na yi imani da ba wanda zai riƙe Allah ya kaskanta ya wulaƙanta, ƙarya ce.
Na'am.
Kuma na yi imani ba wanda zai sakin Allah ya ga nasara a rayuwarta, sai ya ga hasara da taɓarɓarewa a cikin al'amuran shi.
Na'am.
Duk ɗan Nijar a koma ma Allah. Mon général a hiddo décret. Kowa ɗan Nijar ya koma ma Allah. Shirka babu. A kaɗaita Allah da ibada shi kaɗai. Bayan an kaɗaita Allah subhanahu wata'ala da ibada, ka a haɗa Allah da kowa, kuma a yarda Allah ya iya, a ga iko Allah. Wanga shine mataki na farko. Mataki na biyu, tsayar da sallah. A kiyaye sallah. Shine alladina in makkannahum fil ardi aqamu as-salat. Ba sallah a zo a yi dogaro dogaro ba, a'a, dole a koya ma ɗan Nijar ya iya sallah. Kawai gwamnati ta ba da lokaci a samu wani malami wanda ya sha hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyau, ya sha sifatin salati da kyau, ya sha ayoyi da kyau, ya sha ƙira'a da kyau. Kawai yau sai a zo ban tattara kana jira a zo a yi abin nan, a maka labarai.
Kawai sai a jika ana yi ta sanarwa, yau akwai message à la nation da shugaban kasa zai, yau akwai message à la nation, shugaban kasa yana yin to za message à la nation, sai ya ce saboda mu musulmi ne kuma sallah ita ce jigo, in ba sallah al'amura sun taɓarɓare, a shakwa da za a ba mu sallah, musulmi za ka yi sallah yadda Allah ya sallah.
Allahu Akbar.
Allah ga iko Allah, wallahi a gaya ma ɗan Nijar ga yadda ake sallah. Kuma shugaban kasa idan ya haka gobe je Allah ba zai tambaye ba ka koya ma ɗan Nijar sallah. Amma a haka aka ne sai Allah ya tambaye ka baka koya ma ɗan Nijar sallah. A koya ma ɗan Allah ya ga a aikacen la haula lana wala quwwata illa billah, shine magana. Allah ya ga gaba ɗaya mun raja mun koma fadar Allah, ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi sai ga Allah. Ana yin wannan an gama, sai shugaban ƙasa ya ce to irin wagga sallah ita ce za a yi, irin ta ce annabi ya yi, sai ya ce ni ma na yi, sai ya ce sallu kamar ra'aytu ni usalli. Sai a wuce wallahi wanga in aka yi wannan, wallahi ka tsaya kaga kamar Ramadan ya wuce, kaga in akwai wani ƙaramin arni da zai tada mana da hankali. Yo arnin me aka yi aka yi arni? Kai da kanka taɓa Allah. To wagga sallar wallahi idan aka yi ta to an gama. Ku duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai Allah ma cewa ista'inu bis sabri was sala, ku nemi taimakon Allah ta hanyar dogon haƙuri da kuma kiyaye sallah. Buhun shinkafa ya kai jika 16, Allah ce ku yi haƙuri, amma ku yi ta tsaye da sallah ku ga iko Allah. An rage boda kayan ka na kwatali bai bar baba ku yi haƙuri gare kai zuciya nesa. Allah ya ce ka kai zuciya nesa ka yi haƙuri, amma ka yi ta tsaye da sallah ka ga abin da Allah zai maka. Ista'inu bis sabri was sala. Kaga Allah ya san za mu shiga wani yanayi, kuma ya san yanayin kowa zai kuka, kowa zai ta wayo wayo. Wannan wayo wayo din da Allah yake, Allah ya ce ayi haƙuri. Ai surar nan bana nan da sati da mun shiga wa ga ai man zo mu ga Asabar din ya yake. Sannan Allah subhanahu wataala ya ce kuma da sallah a kiyaye sallah. Ka duba kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da al'amura in suka wa manzo Allah rincaɓi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kawai sai ya raja a sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk abin da ya ma annabi sallallahu alaihi wasallam abubuwa suka yi can makiya, nan makiya, nan makiya, suka ce afza ila sala, kawai sai annabi ya tashi ya kabarta sallah, ana sallah kuma an gama. To sallah tana da muhimmanci. Kuma lokacin da za mu sallah nan a yi sallah tsakani da Allah, ka a mai da sallah siyasa. Yau za mu salatul haja a zo a yi ta abin nan, a kawai sallolin da muke a kiyaye salloli guda biyar, a yi kaza, a yi kaza, waɗannan sai duk malamai a yi ta kunutun da ya halatta. Kawai a yi wannan a ga abin da Allah za yi. Duk halin da kake ciki in kana da sallah, kana kiyaye sallah, wallahi Ubangiji subhanahu wataala zai maka abin da baka tunani. Mu duba al-Imam Ibn Kasir yake kawo kissa wani bawan Allah mutumin ƙwarai ƙarƙashin wannan aya amman yujibul mudarra iza da'a. Allah ya ce waye wai zai karɓa mutumin da yake cikin kuncin rayuwa idan yau in yayi roƙo, waye sai karɓa mai ba Allah? Nan ne al-Imam Ibn Kasir ya kawo kissa wani bawan Allah, dan aiki ne kamar dan babu dan dako, yana da jakin yana taya ɗaukan maka ya kai ma wuri kaza ka biya shi. Kawai ranar sai Allah ya haɗa da ɗan shi da makami azzalimi, ya ce kai mana kaya wuri kaza, je mu. An yi jinga ana zuwa bawan Allah na ya je kawai sai ga mutanen da an sassare musu wuya kwakwance. Ya nemi ya tsere, ya ce a ai da wanda ya zo nan kuma ta tsare wa yau mai waƙa a waƙiya mai akuwa ta ba irin magiyar da bawan Allah nan bai bar shi ya kiya. Mahallin shari ya ce da Allah yana neman alfarma wani dama idan ka ya ce da kaza na ba ya ce ka riƙa ba. Bawan Allah ne ya kabarta sallah, Allahu akbar. Al-Imam Ibn Kasir ya ce wa kana hafizan li kitabillah, mahaddacin alqur'ani, amma duk ayoyin har Fatiha ya mance ta cikin Qur'ani, sai wa ga aya amman yujibul mudarra idza da'a, ita kadai ya riƙe, yayi ta maimaita, yayi ta maimaita, yana yi ta, yana yi ta can. Kawai sai ga wani mutum ya sauko daga sama, ya kama wannan dan fashi da makamin ya sare mai, ya ce kai ka yarda. Sallar ba a salamce ta ba, haka aka yi. Shi da kan yake cewa wallahi na manta alqur'ani baki ɗaya in ba ga aya bai ta maimaita. Ya ce waye kai? Ya ce ni wani manzo ne daga wajen amman yujibul mutarra idza da'a. Ya juya ta ya kaga sallah. To Shi akan sallah. Sallah muna yi, amma sallah wannan kukan kurciya da ake a bar shi. Limammai falaki da nasu ɗin yanzu mun shiga matsala, a tsallake falaki da nasu nan akwai sai alamtar kai da ila ɗin nan, amma mu shahi shahi rabin shahi, wallahi shi zai hidda. Muna cikin yalwa mun yi falaki da nasu, yanzu ana cikin tsanani mun wuce falaki da nasu. Me nake ni ma'ana mun wuce makaranta ayoyi kaɗan kaɗan, yanzu mu ƙara da yawa don mu nuna ma Allah da ya la haula wala quwwata illa billah. Wannan idan aka tashi aka ɗauki wannan matakin, insha Allah ta'ala za a samu mafita. Abu na uku, gwamnati ta sa ido wajen masu kuɗi su hidda da zakka yadda Allah ya ce a fitar da ita, kuma su bayar da ita ga waɗanda Allah ya ce a ba a lokacin ta. Shine alladina in makkannahum fil ardi aqamu salata wa atu zakata. A sa ido, kuma kowane Allah ya ba halin ya hidda zakka ya ji tsoron Allah ya tausaya mu halin da al'umma take ciki. Ba wai dan ma ka ba talaka ba, a samu wasu ba su hidda zakka yadda ya kamata, wannan ana jefa kasa cikin matsala, jefa kasa ake cikin bala'i, sa kasa ake tafi ta fada cikin wani garari. Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khisalun khams in ibtulitum bihinna wa nazalna bikum wa a'udhu billahi an tudrikuhunna. Akwai wasu ɗabi'u guda biyar da halaye guda biyar manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa in Allah ya jarabce ku da waɗannan ɗabi'u da halaye na ƙwarai, abin nan wannan ɗabi'u da halaye marasa kyau, annabi ya ce abin da zai sauka gare ku ta ina roƙon maku Allah kan ma Allah ya sa wannan abubuwan su tabbata kawai. Sai ya ce walan yamna zakata amwali, babu yadda za a yi mutane su fitar da zakka illa mulkul qatra min as-sama, illa face sai Allah yana masa ruwan sama. Daga inda ba ruwan sama ba abinci, ma'ana Allah zai sa tsadar rayuwa, a shiga kuncin rayuwa, halin da muke cikin rayuwa, kuncin rayuwa, tsadar rayuwa, komi ba ya taɓa, komi ba ya taɓa, komi ba ya taɓa. Shinkafa ta hauri, kaza ya hauri, kaza ya hauri, hatsi ana 180 yanzu wannan ce wannan ko 160 ko da nawa ne, komi ya hauri. Tsadar da nawa? Da 60 ko to ka ba komi ya hauri ya tai. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce rashin hitar da zakka yadda ya kamata shi ke jiwa kasa cikin wannan matsala. Sai ya ce kun ma ya sa'a walau da baha'im lam yumtaru, ba dan dabbobi ba ma da su nake sabkar da wannan su ci abinci da kuka ku ta kare. Albarkacin dabbobi ne kuke ci insha Allah, amma kuka ga kun sai ta sha shidda saboda dabbobi ne kuka sai ta sha shidda. Haka annabi ya faɗa. To kaga wanda shine abu na uku. Abu na huɗu, al'amru bil ma'ruf, shine wa amaru bil ma'ruf, umarni da kyakkyawa. Dole gwamnati ta hiddo dokoki masu tsauri kan taɓa doka Allah. A hiddo dokoki sosai, Allah ya ga lalle lalle muna yi da shi, Allah ya ga mun koma mashi. Duk wanda ya kaza gwamnati ce a yi kaza, duk wanda ya kaza gwamnati ce. Daga an ce duk wanda aka kama lokacin sallah yana yawo a kai gidan kaso. Duk wanda aka kama ba duk abin da Allah ya ce ai a hiddo doka ai. Kuma mu ba sai gwamnati ta tirsasa mu ta ce mi a kowa tsakanin ya da Allah shi, kai ko ba kasa ka zauna lahiya, ko dan kai ka zauna lahiya gobe kiyama, ka zauna lahiya a kabari, ka yi rayuwa mai daɗi, ka ji daɗin rayuwa, saboda rayuwa ta imani da tsoron Allah da ibada ita ce rayuwar jin daɗi. Duk in baka da rayuwar imani, baka da rayuwar tsoron Allah, baka da rayuwar ambata Allah, rayuwa ce za ka ga mutum gana hagyagya da shi kamar kayan wanki, saboda ba da natsuwa da kagan ya gane sai ka da an cewa da kamar wanda ya sha tarnasa yawa san ko ya sha ta ɗin. To amma idan aka tsaya aka yi wannan, Allah zai kare. Abu na biyar a ayar shine annahu anil munkar, hani daga mummuna. Gwamnati ta hiddo dokoki masu tsauri, ‘yan shaye-shaye a hiddo masu doka, mazinata a hiddo masu doka, ‘yan luwaɗi a hiddo masu doka, duk wani kaba'ira da ake, wata alfasha, wata harkar baɗala da iya shege da ake yi, a hiddo doka. Allah ya san cewa lalle lalle Allah kai kace a koma gare ka, mun koma. To idan aka yi wannan shine wani hau anil munkar. Yanzu shine idan aka yi wannan, to Allah subhanahu wataala zai kawo mana mafita a rayuwa. Allah sai ya da kasa bisa kan katangar da take ciki. Waɗanda abubuwa guda biyar su ne waɗanda wannan ayar Qur'ani ta kawo. Kuma duk yadda ake son mu ta cikin halin da muke ciki, wallahi tallahi in ba mu koma ma Allah ba, babu yadda za a yi fita. Addu'a mu yi, amma addu'a ɗaukar mata sabubba, hanyoyin da ke sa Ubangiji subhanahu wata'ala ya karɓi addu'a ta mu idan mun yi.
Da kuma hanyoyin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce mun su ne za su Allah ya karɓa addu'a. To kaga waɗanda abubuwa guda biyar, malamai suka ce duk al'ummar da ta kiyaye su sai ta ga nasarar Ubangiji. Duk al'ummar da ta kiyaye waɗanda abubuwa guda biyar, waɗannan abubuwa guda biyar, duk lokacin da a wanga halin za a zo a zauna a tara 'yan ƙasa a masu wa'azi, a tara 'yan ƙasa a masu kaza, a tara 'yan ƙasa a yi kaza, wallahi ka hita ita waɗanda abubuwa guda biyar. Saboda shi Allah da muke roƙo shi ya kawo waɗanda abubuwa, su ne za su samu ta cikin halin da muke ciki, su ne za su yi da ƙasar daga cikin talauta da take ciki. Waɗannan abubuwa dole ne mu yi la'akari da su, da mu da shugabannin namu da kowa da kowa ɗin kowa ya la'akari da wannan abu. In muka yi wannan, wallahi Ubangiji subhanahu wataala zai kawo mana mafita. Sannan kuma abu na gaba, a samu muna da asiqatu billah, yarda da Allah. Mai yarda Allah zai ba, mai yarda Allah ya iya. Kar ka taɓa tunanin kai ai Amurka nan wallahi ɗan banza ne Amurka. A'a, wai halice su? Allah. Duk abin su aje a dawo, mu koma ma Allah. Kowa ya koma ma Allah. Duk adda za a yi, a yi ta da zuciya ɗaya, a yi ta da zuciya ɗaya, mai yin ya yi da zuciya ɗaya, kai mai amin ka yi da zuciya ɗaya. Ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabati. Mu roƙi Allah muna da sakankan cewa a cikin birnin zuciya mun yarda cewa Allah ya karɓa. Saboda ana inda zanni abdi bi falyazunnu bi ma sha. To mu yi ƙoƙari mu yi wannan, a yi addu'a, kowa ya raja akan a koma ma Allah. Ba namu ba ne, surutu ba namu ba ne, ƙananan maganganu ba namu ba ne. Wasu abubuwa da suke na alaƙa da mai mulki, wannan ne a matsayina na almajiri ba da alaƙa. Yau an san yau ga tele, wanga ya hito ya yi magana, wanga ya hito ya yi magana, wanga ya hito ya yi magana. Kai ma masallaci gare ka, kana da mambari, kana da kaza, kana da tashi cikin dare ka yi ta zabga alƙunutu, kana da kaza. Kowa yana da gudunmuwar da ya kamata ya bayar mu gani. Saboda ƙasar nan ba mu da kamar yadda na faɗa, abin da muke alfahari da shi sai ita. Me yasa muke son ta? Dan mu ji daɗin bauta ma Allah. Da in zamna kusa doron ƙasa ba na bauta ma Allah, har gara in shiga cikin cikin ƙasa in na san na shiga da imani da tsoron Allah. To kenan wannan shine abin da ya kamata mu yi la'akari da shi. Addu'a tabbas a tashi ana addu'a, amma a ɗauki sabubban nasa, a ɗauki sabubban da su ne za su sa Allah ya cece mu, a ɗauki sabubban da su ne za su sa Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu mafita. To wannan mafita da Allah subhanahu wataala ya ba mu, ba inda za mu samu ta sai mun koma ma Allah. Addu'a abu ƙa'idodinta, abu sharuɗanta, abu hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya ce ana karɓa, da kuma a zaɓi lokuta waɗanda suke auqatul istijaba, lokutan da Allah ke karɓa addu'a, duka a nema a yi tai. Alƙunutun nan a nemi kalmomi waɗanda suke jawami, kuma alƙunutun nan muna riƙe da tsakanin ƙunutun nawazil da kuma ƙunut wanda take ta yau da kullum. Ƙunutun nawazil, abin da malamai suka ce iya matsalar da kake ciki za ka bari. A kunutun nawazil babu zancen ka buɗe Allahumma hadina fi man hadaita, wannan ba kunutun nawazil ba, ta wuce ce kake ba. Ka zo Allahumma salli ala Muhammad, malamai suka ce kunutun nawazil kai tsaye in kaga kunutun nawazil dan Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma anji ayyasha kaza kaza, Allahumma anji alwalid, Allahumma anji su, iya wannan abu annabi kuma yana gan mai duka. Ba sai an yi kunutu a yi ta da tsawo ɗin nan har sai kaga mutane sun gani. A nemi wasu addu'o'i waɗanda suke jami'atun mani'a, waɗanda addu'o'i ne waɗanda za ka ganin su kalmomin su ‘yan kaɗan ne, amma abin da suka kumsa yana da faɗi, irin su hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka ce masa inna nasu qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum imanan wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kaga wannan addu'a a riƙe ta ana cikin alƙunuta ai ta zabga ta, hasbunallahu wa ni'mal wakil, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ayi la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya nuna mashi ita ce addu'a da Annabi Yunus ayi lokacin da yake cikin cikin kifi, wa zanuni izhaba mughadiban fa zanna an lan naqdira alayhi fanada fi dhulumat an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Ita ce falaula annahu kana minal musabbihin la labisa fi batni ila yawmi yub'athuna. Kaga tasbihin dai shine wannan addu'a la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Irin su addu'ar nan ta mutanen Ashabul Kahfi, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Har Ibnu Atiya yake cewa ina mamakin ma mummuni ya shiga matsala ya mance wa addu'a. Ibnu Atiya ce yana mamaki, Mummuni ya shiga matsala kuma ya manta wagga addu'a, ya ce abu ne wanda gwadi yau da gobe ya ba da. Duk mutumin da ya shiga cikin matsala ya ta roƙo Allah da wagga addu'a, Allah sai ya yaye shi. In kasuwa ta yi tsaye, ɗauka ta ka gani ko Allah. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Kai tun da azumin da ya kama har yanzu baka gane gabas ba. Rabbana atina min ladunka rahmatan. Ka sa wani har yanzu bai gane gabas ba. Ni dai na dan gano ta kuma sai ta kubce mana lalabanta da nake. To kowa bai gano ta ba. To duka mu riƙe rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina, da sauran addu'o'i waɗanda suke tattaru. To wannan in muna yi shine za mu ga cikin halin da muke ciki. Dan Allah mu tashi da addu'a. Mu kullum muna ina son mutane su gano kai a matsayinka na musulmi ma ba ɗalibi mai da'awa ba. Kai akwai wani abu da ka yi ijma'i da mai mulki da ɗan kasuwa da kowa da kowa, shine zaman lafiya. Zaman lafiya abu ne wanda kowa ke so. Yanzu an ba zaman lafiya, wanga zaman namu ba yiwuwa. Ba yiwuwa. Ya za in bugu daga tsibiri in zo nan wurin in ba a zaman lafiya? Ba yiwuwa. To amma in akwai zaman lafiya ne za ka gama haka zauna bakin hanya kana ihu ka ci kuma Allah ka aje shisha kana gum gum kana busa ta. An ba zaman lafiya ba ta busuwa gare ka, yau ka ba san me shisha. To kaga kenan me ya kamata mu san cewa zaman lafiya shine ginshiƙin komai. Shine abin da ya kamata kowa ya lura da shi. To shi yasa a wannan hali da muke ciki mu ci gaba da addu'a, lokaci yayi. Wannan shine dan saƙon da nake son in isar mana, mu tashi da addu'a kuma mu koma ma Allah. Kowannen mai gyara ɗabi'un ya da halayen shi. Wallahi tana aiwa ka kai kaɗai Allah ya iya cetar da al'umma Nijar baki ɗaya. Ta mutum ɗaya cikin mutum ɗaya, wallahi ta dalilin shi Allah yana iya hidda mu cikin halin da muke ciki. Kuma mutum ɗaya yana iya jiho matsala wadda ko fitina ta la tusibanna allazina zalamu minkum khassa. To shi yasa me ya kamata mu tashi wa na'khudh bi yadi zalim, azalimi mu kama hannun. Ta ya za mu kama hannun azalimi? Ta hanyar yawan faɗakarwa. Wata muke ciki mai alfarma, wata ce muke ciki mai daraja, wata ce muke kaza. Yanzu ka diba albarkar wannan wata, har samarin ma, duk samari yanzu kowa sai ka ganye da dogon riga kamar da aka ma alƙawarin gafara. Da doguwar riga da ƴan hullai ka cika kwakwa ya zo zanna da ƴan tafzin ya ƴan yarinya ta mai magana ya ce ke yarinya ni azumi nake, bari azumi ya wuce ki ga iko Allah. To ba mu san mu ga irin wannan iko Allah azumin ya wuce, wanga iko Allah na yanzu shi muke son mu gani ko bayan azumi. To mu tashi da addu'a, mu yi ta addu'a, mu yi ta alkunutu kamar yadda aka ce. Da amma malamai suka ce ita kunutun nawazil kai a kai kadai, kamar da Ibn Usaymin yake cewa ba ka iya zuwa kai da kanka ka ce kai kunutun nawazil, dole abu ne sai in shugaba ya ba da izini. Yanzu jagororinmu na addini da jagororinmu na abin nan yanzu nan kamar yadda na ce ina ji duka ainihin sarakanmu sultana Katsina, sultana Gobir, duka yanzu na ji su kamun in hito suna ta magana a yi ta'adda da sauran duka sarakai na ƙasar Hausa nan. To kaga abin ya kai inda ya kai. Kenan mu tashi mu yi ta'addu'a, a yi ta rera alkunutu, a yi ta'addu'a, a yi ta'addu'a, insha Allah ta'ala Allah zai hidda mu halin da muke bi izini ta'ala. Yadda muka yi wancan baya muka ga bayan su o'o, to haka yanzu ma mu yi ta yi. Saboda su waɗanda o'on duk abin da waɗancan o'o ɗin suka faɗa wasu waɗanda o'o ɗin sai sun ɗauki matakin kar su faɗa matakin su o'o. Domin kuma sai muka ce masu o'o muna da mahalicin su o'o. Kaga shi ke mun gama. Mu muna da Allah. Inda muna da Allah mun gama komai wallahi. Dan a ba a zo a ce kaza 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 da zai ina ga wata group wani ya turo wallahi ai Amurka ɗin nan jiragen ta ma ga ta nan tana ita service din su, in ba ta hallaka ta hana mu sha iska ba Allah ya daina mata albarka.
Amin. Na'am.
Iska ta hana mu sha. Sai service din jirgin ta zo ta kashe mu sai mu da ba ma mu da kodala suke tsoron mutuwa. Wala tajidannahum ahrasa an-nasi ala hayati wa min alladhina ashraku yawaddu ahaduhum law yu'ammaru alf sanatin. Ko ma shekara dubun za ya ce wa ma huwa bi muzazihi min al-azabi an yu'ammar, ba zai hana shi Allah ya babbaka shi za a ba yin matsala. Ya mutu an ba dan ba, amma annabi ya ce ka kai gurin mutuwa ba kuma baka san bacan din ya take ba, sai ka ce ba ma a kai yanzu. Yanzu in mun sa aljanna lahiya ne ba sai mu ce a ta yanzu ba. Wallahi in dai ka sa aljanna lahiya lau ga wanga zamani, wallahi ƙara ka je lahiya ka tsaya ga wanda duniya bayan da za a yanzu ka ga ya kamata. Kullun yau ta hi gobe daɗi ne duniya, gobe ta hi banda gobe daɗi, kullum haka ake ta yanzu bayan da za a yi ka ga ya kamata. Kullum abubuwan canza salo, kullum abubuwan in kana son duniya ga ka zamna lahiya, To sai dai ka zauna gida, alaikum anfusukum la yadurukum man dalla idza hadaytum. Ba ruwanka da labarai, ba ruwanka da kowa, ka zamna kawai kai kaɗai cikin ɗaki, subuhun quddusun rabbul malaikatu war ruh. Kuma wannan ba ta hidda. Dole sai ka yi tuka, sai ka nemi abinci, sai ka yi kaza, sai ka yi kaza, sai ka zo wajen tafsiri, sai ka zo kaza, ka zo kaza, duka waɗannan abubuwan sai ka yi. Rayuwa ba ka yi, ka zo wajen tafsirin malamin ya yi lattin minti 30, minti 15, duka haka rayuwar take. Dai haka duniya take, duka haƙuri za a yi, ku yi haƙuri da mu, mu yi haƙuri da ku. Amma kana kallo na, duka haka rayuwar take. Sai mun ba juna uzuri, sai mun yi haƙuri da juna, sai mun yi haƙuri da juna. To don haka ni dai abin da nake ba mu shawara, mu yi ta'adda. Wallahi kakkare da matsayin da kake da shi a rayuwa, wallahi tana iya kai ne Allah yake so. Kakka mai da matsayin ka a rayuwa. Kuma a halin da muke ciki, yana daga cikin abin da annabi ya nuna mana, Allah yana taimaka mana, yana ba mu nasara ta hanyar gajiyayyun cikin mu. Gwamnati ta hiddo wani tallafi. Ya za a yi sai a zo kowace jiha cikin jihohin nan a ga gwamna, a ga sarakan yankin, a tattara waɗanda suke nakasassu, guragu, makafi, kaza, sai a masu wata algwagwajiya. A ce ga a zo a ce duk wanda ya zo aka ba buhun shinkafa, aka ba litir 5 na mai, aka haɗa mai da jika 20, shi cewa za ya ga lailatul qadr ta shekara guda. An maka lamta mai sai mu ce to baba, abin da muke so wallahi ƙasar nan tana cikin matsala, a kama da uwa. Mu wallahi matsalar tura ne wa bature ai wallahi bai saba ni ku haɗa da shi ma mu samu wata mace ta ce ni zan ci kaza din su ku kira su, alhamdulillah. Shikenan wallahi mu je ta ci abincin ta, ta ci shinkafa ta, ta samu ta mama adda. Wallahi wannan yana daga cikin salon da magabata suke riko in aka shiga wani yanayi. A nemi mabukata na kasassu, a je a taimaka musu. Gwamnati ta yi, kuma mu a matakai na jama'a na ɗaiɗaiku ne. Yanzu yau kawai sai a ce yau gwamnan jiha ya yi doki dauniya kawai ya aza, ya kira masu kuɗi, kowa ya kawo abin da zai kawo. In wani ya kawo jaka 100, gwamnan jiha ce ba a ba a da kama ma kai ma bari ba Alhaji karo kai ma. Sai ce to na ƙara. Mu in aka haɗa sai ya kira mai ce ma amshi kuɗin mu ga ya za a yi musu. Mu a ba mu mun iya kasafi, za mu kasafa. To in aka yi wannan abin yau sai a zo a ce an tara su, ko kuma mu je mu iske su, an san unguwa kaza tana fama da nakasassu, unguwa kaza tana fama da su kaza, mu yi tsaye baki hanyar nan, daga nan masallacin nan in safiya ta yi zuwa bakin kasuwar nan, daga gidan mai martaba sarki zuwa ina za ka gan suna ta kai da ka, a duba a gani wanda yake amma ƙato dan ƙarere ne lahiya ya lahu ba ma bai dan san bili gayi ba kuma ba ya kai waskare ya yi kuɗi ya gaba shi ba mu baya, amma wanda muka san baya da ƙari za mu ɗauka mu bashi. Mu yi haka ka gani, kuma mu sa sama mu addu'a ka ga abin da Allah zai yi. Muna fata Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen wannan al'amari. Allah subhanahu wataala ya tsare mana ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya inganta mana ƙasar mu. Allah subhanahu wataala ya taimaka mana da taimakon shi. Da abin da ya mana tsanani, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin shi. Da abin da ya mana tsanani, Allah subhanahu wataala ya kawo mana sauƙin shi. Allah subhanahu wataala ya inganta mana shugabannin mu. Allah subhanahu wataala ya inganta mana shugabannin mu. Allah subhanahu wataala ya ba su mashawarta na ƙwarai. Allah subhanahu wataala ya ɗora hannunsu bisa kan abin da yake shine alkhairi ga al'umma, alkhairi ga ƙasa, alkhairi ga ci gaban ƙasa. Allah subhanahu wataala ya ƙara haɗa kan kawunansu. Allah ya tabbatar da gadigansu. Allah subhanahu wataala ya hana ainihin baraka a tsakankaninsu. Duk abin da zai kawo matsala ko a tsakankanin 'yan ƙasa ko a tsakankanin jagororin ta Allah ya kawo. Allah subhanahu wataala ya arzuta da jajircewa. Kuma duk wani wanda zai zame mun barazana ga zaman lafiyar ƙasar mu, ko ya zame mana barazana ga jin daɗin rayuwar mu, ko ya zame mana barazana ga arzikin mu, ko ya zame mana barazana ga iyakokin mu, ko waye shi inda yake, ya Allah mun kai ƙarar shi zuwa gare ka, ya Allah ka yadda ka ga dama da shi. Allah subhanahu wataala ka mu maganin shi. Malam Sulaiman bin Dawud ya ce Allah ka sauka mana kunkun masifa, ya ce kuma Allah ya sa tinke mugun abu ta tinne shi. Ban san wace irin tinkiya bace ta mugun abu. To Allah ya haɗa da tinke mugun abu, Allah ya sauka mana kunkun masifa da kunkun bala'i. Allah subhanahu wataala ya haɗa da tashin hankali, Allah ya hana shakat duk wanda yake son ya je wannan ƙasar nan cikin garayi na rayuwa, kowaye ya Allah. Allah mun kai ƙarar ka gare shi, Allah ka yadda ka ga dama da shi ya Allah. Allah subhanahu wataala ka kama sauƙin rayuwa. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين يا رب العالمين. اللهم عليك بالكفرة الطغاة الظالمين يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء ديننا وأعداء بلدنا يا رب العالمين. اللهم عليك بفرنسا ومن ناصرها يا رب العالمين. اللهم عليك بأمريكا وأعوانها يا رب العالمين. اللهم عليك بأمريكا ومن ناصرها يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم اجعلهم هم وأموالهم غنيمة للمسلمين يا رب العالمين. اللهم أفسد عليهم أسلحتهم يا رب العالمين. اللهم أفسد عليهم أسلحتهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم يا رب العالمين. اللهم فرق جمعهم يا رب العالمين. اللهم شتت شملهم يا رب العالمين. اللهم زلزل الأرض تحت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزا من السماء يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم رجزا من السماء يا رب العالمين. اللهم انصر جيوشنا إلى ما فيه صلاح العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم انصر جيوشنا على ما فيه صلاح العباد والبلاد يا رب العالمين. اللهم ارزقهم بطانة صالحة يا رب العالمين. اللهم ارزقهم بطانة عادلة يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم أيدهم بنصر من عندك يا رب العالمين. اللهم أيدهم بجنود من جنودك يا رب العالمين. اللهم أيدهم بجنود من جنودك يا رب العالمين. اللهم انصر رؤساءنا في النيجر ومالي وبوركينا يا رب العالمين. اللهم انصر رؤساءنا في النيجر ومالي وبوركينا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم كلمة واحدة على أعدائهم وأعدائنا يا رب العالمين. اللهم اجعلهم كلمة واحدة على أعدائهم وأعدائنا يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم يا رب العالمين. اللهم وحد صفوفهم يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم يا رب العالمين. اللهم أيدهم بجنود من جنودك يا رب العالمين. اللهم أيدهم بجنود من جنودك يا رب العالمين. اللهم أيدهم بنصر من عندك يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء يجبى إليه ثمرات كل شيء يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء يجبى إليه ثمرات كل شيء يا رب العالمين. اللهم عليك بأعدائنا وأعداء ديننا وأعداء بلدنا يا رب العالمين. اللهم أحصهم عددا واقتلهم بددا ولا تغادر منهم أحدا يا رب العالمين. اللهم أنزل الدائرة السوء عليهم يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم دائرة السوء يا رب العالمين. اللهم أنزل عليهم دائرة السوء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Allah, muna roƙonka ka biya mana buƙatunmu na alkhairi ya Allah. Ya Allah, ka tallafa mana ya Allah. Ya Allah, ka agaza mana ya Allah. Ya Allah, kakka mu'amalance mu da zunubanmu da laifukanmu, Allah, ka mu'amalance mu da rahmarka ya Allah. Ya Allah, muna cikin wani, muna cikin tallafi ya Allah, muna buƙatar tallafi. Ba mu da dabara, ba mu da ƙarfi, ba mu da wurin kai kuka sai gare ka ya Allah. Kuma ya Allah, mun san duk wanda ya riƙe ka ya Allah ba zai kunyata ba. Ya Allah, mun riƙe ka ya Allah. Ya Allah, kakka sa abokan adawa su mana dariya ya Allah. Ya Allah, kakka sa maƙiyan mu su mana dariya ya Allah. Ya Allah, mu mun faɗi da babban murya, mun ce mun riƙe ka kuma ba za mu kaskanta ba, ba za mu wulaƙanta ba. Ya Allah, kakka sa mu kaskanta mu wulaƙanta ya Allah. Ya Allah, mun yi imani da duk wanda ya riƙe ka ya riƙe sanadi mai girma. Ya Allah, mun riƙe ka ya Allah. Ya Allah, ka nuna ma duniya duk wanda ya riƙe ka ba zai tabe ba ya Allah. Ya Allah, ka nuna ma duniya cewa mu ɗan Nijar mun riƙe ka kuma Allah kana tare da mu ya Allah. Ya Allah, muna roƙonka ka zama tare da mu a koda yaushe ya Allah. Ya Allah, ka iya mana da iyawarka ya Allah. Ya Allah, duk wani makirci da za a kulla mana ya Allah, muna roƙonka ya Allah ka warware shi. Ya Allah, duk wani wanda zai kulla mana makirci ya Allah, in ya zo kulla makirci ya Allah, muna roƙonka ka sa ƙwaƙwalwa ta rikici ya Allah. Ya Allah, ka dabarta al'amuran ya Allah. Ya Allah, duk wasu waɗanda za su haɗa kai Dan a zo a sa mu cikin garari na rayuwa. Ya Allah, ka sa kan sai haɗe, ya Allah. Ya Allah, ka watsar da al'amuran su, ya Allah. Ya Allah, ka sa gaba a tsakanin su. Ya Allah, ka sa hukuma a tsakanin su. Allah, ka sa shaidan ya wargaza aniyar su, ya Allah, ya rabbal alamin. Allah, ka sa su koma su ci junan su da junan su, ya Allah, ya rabbal alamin. Muna roƙo Allah ya biya mana bukatun mu na alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin ƴan uwa ɗan agaji da muke da shi yana ba da addu'a, wani ainihin kanan su wanda da jimawa ainihin yake ga hannun abokan adawa, har yanzu kusan shekara wata 7 har yanzu yake ta addu'a. Muna roƙo Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da shi, Allah subhanahu wataala ya hiddo shi daga hannunsu, Allah subhanahu wataala ya maido shi gida cikin iyalan shi lafiya. Kuma Allah subhanahu wataala ya kara tsare mu, ya tsare mana imanin mu, ya tsare mana rayuwar. Allah subhanahu wataala ya hana mu daga talababiyar rayuwa. Allah ya kayyasa mu fada cikin juyin juya hali, ya Allah ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum.